Kar ɗan kutumar uban da ya ƙara musulunta, martanin G-Fresh ga Maryam Zul. Matsalar almajiranci a Arewa na neman kai ta ƙasa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya fito da zafi-zafinsa, inda ya kutuntuma zagi ya kuma bayyana cewa bai damu ba da wani Kirista ya shigo musulunci ko kar ya shigo musulunci. G-Fresh ɗin da ransa ya ɓaci kan kalaman da Maryam Zul ta yi kan cewa ta ma fita daga addinin, ta shigo lokacin da ta so kuma ta fita a lokacin da ta so. Wanda haka ne ya ja G-Fresh ɗin ya ce to su ma Hausawa mu suna da matsala. Ina ruwanku sai mutum ya shigo addinin musulunci ko bai shigo ba? Ayin dai kana addinin ka daidai, Allah ya san da kai. Ga kuma abubuwan kirki da yawa, ba sai ka je kana ta musuluntar da wasu ba. Wanda haka ne G-Fresh in ya karkare ta ce duk wani ɗan kutumar uban da ya ce ba zai shigo addinin ba ya je shi, ba a buƙatarsa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kin shiga addinin Musulunci ba wai tsakaninki da Allah ba, kin shiga addinin Musulunci don son abun duniya. Eh to, an shiga an fita. Na shiga lokacin da na so, na fita lokacin.
Wannan ai ita ce maganinku. Wallahi irin waɗannan masu irin shiga musulunci nan su ne ma maganin Hausawan namu. Sai na shiga sanda nake so, na fita sanda nake so. Maganin ku kenan. Me ya damu ku da dole sai mutum ya musulunta? Me ya damuwar Hausawan mu da dole sai mutum ya ma musulunta? Kan dan kutumar uban da ya ƙara ma musuluntar, ni na ruwana. Ni ne ba musulmin ba ne? And I practice what I need and I love what I do. Me damuwa na da yeah, la ilaha illallah, wallahi ya musulunta, wallahi ta musulunta, ina ruwana? Ina ruwana? Kada ma wanda ya ƙara musulunta, maganin ku kenan Hausawan nan namu. Motsi kaɗan, shi ma ya karɓi kalmar shahada. Wani ma bai karɓi kalmar shahada ba, ya ku zo ku ce ya karɓa. Me yasa kuke haka ne? Dole ne shi addinin musulunci wani abu yake nema a ƙari? Ba abin da Allah yake nema. Shi ɗan adam ruwan shi. Amma ni yanzu barin gaya muku, ko kai musulmi ne, ka fita, ka fita, ina ruwana? Ka fita, ina ruwana ni ka fita? Ni dai ina ciki tsindin. To ina ruwana da ka fita ko kana ciki ko maganin ku kenan. Shi ma Zol din da Zol din, shi ma Zol din da yake musuluntar da mutane ka duniya na akwai rigima. Da ba shi ma Zol din rap music din shi yake yi. Da he was a hip hop rapper, ya try rap din, ya try rap din. Kawai Zol ya content ɗin nan na music ba zai masa ba. Before you know, saboda rigimar da problem din duniya, kawai Zol ya koma mai musuluntar da mutane. Me ya faru? Wai ta zo ta ce ba 5,000, wai bai. To wai dole ne sai mutum ya musulunta? Dan Allah kai wanda suke cikin musuluncin ma ku fita. Kuma mun ma yawa musulmin, ku fita, ku fita, ku fita. Chief Charlamagne in the building. Hip hop swag, New York swag right here, y'all. It's show love. Hausa Fulani original, Kano State material.
Na fito na yi bidiyo da cewa ni zan kona Bible. To don Allah, Allah ɗayan da ya halicci sama da kasa, Allah da ya halicce ku ya halicce ni, Allah da ya ba ku rai ya busa muku numfashi, Allah da ya ba ku lafiya da ƙarfi, jama'a don Allah. A page ɗina dai akwai wani bidiyon da na yi posting a game da addini, a game da wasu abubuwa, maganganun da na yi, ina mai ba ma kowane Krista haƙuri a game da cewa ni na ce zan fito in kona Bible. Ban kona Bible ba, faɗa ne tsakanin hakori da harce. Wata rana hakori yana cizon harce, wata rana kuma hakori yana cizon leben baki. Don Allah ina roƙon ku, ku yi haƙuri, ku yafe min don Allah, for peace to reign. Sannan ina roƙon ku don Allah ku sa ni a cikin addu'a a wannan lokacin, a wannan daidai lokacin da nake ciki. Ba abin da za ka iya taimaka min da shi illa addu'a. Jama'a, don Allah ku sa ni addu'a, ina mai baku haƙuri don Allah. Idan har akwai wani maganan da na yana ba ku ji daɗin shi ba, to don Allah ina mai baku haƙuri. Na gode.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine matsalar almajiranci a Arewa na neman kai ta ƙasa. Almajiranci a arewacin Najeriya dai ya zame mata katutu. Ganin yadda duk da abubuwa sun lalace sun taɓarɓare a halin yanzu, amma har yanzu ana yin wannan abu. Ko a addini wannan abu bai dace ba. Ka turo yaro da bai mallaki hankalin kansa ba shekara 4, 5, 6, 7, 10, ana zuwa ana kawo su gari gari suna shan wahala.
Da sunan neman ilimin addini ba daidai ba ne. To a halin yanzu dai wasu fitattun 'yan TikTok sun yi sharhi kan wannan abu, inda suka yi alawadai da irin abin da iyaye ke yi su ta aihuwa barkatai, su rasa yadda za su yi da 'ya'yan, dole su tattaro su su turo su cikin gari. Daga nan kuma yara su zama abun da suka zama na lalacewa, zo su ƙara lalatar da al'umma. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, dan girman Allah dan Annabi, zan muku wata tambaya. Wai mu da muka tashi aka haife mu, iyayenmu suka yi iya ƙoƙarin su wajen saka mu a makaranta. Duk da mun ƙi yin karatun, ba yadda babana bai yi da ni ba akan makaranta. Babu yadda bai yi ba, iya abin da ya samu shi ya samu. Wajen sana'a kan malam ba a magana. Babu kalar gun sana'an da babana bai sa ni. In zan tafi da safe ya sa a ɗauki kuɗi a bani a gida. Duk dan in tashi da ilimi, in tashi da sana'a. Amma duk da wannan abubuwan da ya mun, yaya aka yi? Ina ga irin wa'annan yaran, mu da muka tashi a gidan iyayenmu, gaban iyayenmu ma suka dinga wahala da mu. Yaya aka yi da muka addabi duniya aka gane ba ma jin magana? Ina ga irin wa'annan yaran dan girman Allah.
Sunanka? Eh. Eh? Kai mai sunanka? Kai mai sunanka? To ga ku a Sabon Gari, me kuke yi a Sabon Gari? Eh, me kuke yi?
Abin da ya kawo Sabon Gari.
Eh.
Zuwa ne kawai kwana na gari.
Zuwa ne me?
Zuwa ne kwana.
Kwana a wani gida? A ina kuke kwana?
A nan holo.
A ina?
Holo.
Holo ne wurin gida ne ko me?
Ba gida ba ne.
Menene?
Ili ne.
To daga wani gari kuke?
Ni dan Katsina ne.
Katsina wani gari a Katsina, wace wani?
Nan cikin Sokoto Rima.
Na?
Cikin Sokoto Rima.
To nan ɗin waye ya kawo ku?
Ni da yana muka.
Kuka taho kuma gidan wa, wurin wa aka kawo ku?
Da ba wurin da muka yi.
Kawai sai dai ku kwana a Sabon Gari, kuma ku yi mai aikin me kuke? Wanka a ina kuke yi?
Gidan wanka.
Kuma ku je ku kwana a gurin malamin ku ne ko kuma a gurin duniya?
Gurin duniya.
Na?
Gurin duniya.
Wajen duniya. To kaga kullum abin da ake nuna wa iyaye a rayuwar duniya, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Musamman yanzu kaga wannan fa ɗan 'ya'yan adam ne. Ba wanda zai so yanzu 'ya'yansa sun tafi makaranta su
Yanzu wa'annan yaran a titi suke kwana, ba su da uwa, ba su da uba, ba ma 'yan jihar Kano bane suka zo Kano. In za su yi wanka, gidan wanka suke zuwa. A titin nan za su yi karo karo su nemi kuɗin da za su ci abinci. Kana tunanin wa'annan yaran yanzu ko luwaɗi mutum ya ce zai neme su da shi ya ba su kuɗi, ba za su bi shi ba? Wannan yaron yanzu da zaka ba shi bom ka ce ya je ya saka a wani waje, zaka ba shi 10,000, zai je ya saka, ko waye zai mutu babu abin da ya shafe sa. Ubansa na can yana ƙauye, zaka samu uban na da shanu ko raguna, ya yi tirke fa, yana zuwa ya dinga siyo dusa a wajen masu niƙa, yana ba su su ci, yana musu wanka kullum saboda ya siyi bulbul ya je kasuwa ya sai da su. Shi abin da ya sani, Allah ya ba shi dama ya kiwon dabbobi ne, ba kiwon ɗanka ba. To dan durin uwar baban wa'annan yaran, ko waye baban wa'annan yaran, dan durin uwar ku, ku iyayensu, yadda Allah ya ba ku dama ku yi kiwon dabbobi, haka Allah ya ba ku kiwon 'ya'yanka. Na rantse da Allah, idan ka je lahira sai Allah ya zaunar da kai ya maka tambaya. Sai Allah ya zaunar da kai ya maka tambaya. Da yanzu ka samu uban yaron nan ka ce mai ga 200,000 baba, na ga ɗanka baya makaranta, sashi a makaranta, da ya fice ka ɗan wahala zuwa zai yi ƙaro aure da kuɗin don gutsun uwarsa. Laifin su Garba Mai Dawa ne, kuke ba su maganin ƙarfin maza. Ba zan daina faɗa ba, Mai Dawa Allah ya shirya ka. Duk wannan masifar da muke ciki a arewa, wallahi laifin ire-iren su Garba Mai Dawa ne. Allah ya kyauta.
Kun ga almajiranci? Wallahi sanadiyar almajiranci shi kadai ya isa arewa ta shiga jarabawan da take ciki. Ba magana nake na wai dan makarantun yan ɗarika su ne kaɗai suke almajiranci ba, magana na ba shi da alaka da ɗarika ko Izala ko wani abu. Magana na akan haƙƙin ɗan adam. Yara shekara 5, shekara 6 ana kai su almajiranci da kwano suna bara. Like kuna ikirarin musulunci, like musulunci ne ya ce yaro ɗan shekara 4, 5, 6 ka ba shi kwano da sunan yana yawo yana neman abin da zai ci a cikin shi. Dan Allah, a irin duniyar da muke ciki yanzu, kai shekaran ka 25, shekaran ka 20, kai shekaran ka 25, in aka cire maka tallafi a gidanku kawai na abinci da wasu lamura, wallahi ka shiga gadari. Iya wannan Amma a haka kun ɗaura, kun ɗeba yara kun kai su makaranta da sunan kun fake da addini, ba da sunan wai sun je ilimin nima ilimin addini. Ai ba za ka haɗa almajirancin da da yanzu ba. Na yanzu wallahi wallahi azabtar da yara kuke. Kuma wallahi idan ba ku haɗa kai dukkan ku kun yaƙi wannan lamari na almajiranci. Wai tsaya mana, da aka zo aka buɗe boarding school, kuka yadda ana boarding school, aka yara su yi karatu, in an yi hutu a tafi, me yasa shi almajirancin ba za a yi shi haka ba? Me yasa ba za a mayar da karatun allon makarantar kwana, idan aka yi karatu kowa ya zo ɗauki ɗan shi ba? Me yasa kuke fakewa da 'ya'ya ku ba yara ƙananu saboda ba za ku iya ciyar da su ba, ya sun zama muku ɗawainiya? Wurin haifar da su bai zama maka ɗawainiya ba, amma wurin ciyar da su da makarantar sai ku ɗauke su ku kai su almajiranci. Wallahi iya wannan ya ishe ku shiga jarabawan da kuke ciki. Na rantse da Allah, zalunci ba zaluncin da ya kai wannan. Ka kai yaro shekara 5, shekara 6, wai da sunan karatun allo yana yawo a tasha. In ka je shiga mota kana ganin yaran nan suna bara, kayan su duk datti, wani sai ya sati bai wanka ba. Wai ka ce mun wai musulunci ne wannan? Wallahi ƙarya ne. Kuma wallahi in ba kun gyara wannan abu ba, na rantse da Allah ba za ku daina ganin jarabawa a arewacin Najeriya ba. Iya wannan kawai ka ɗauke shi. Ku taru ku yaƙi abin nan, ku focusing akan maganar marayu. Ko ma kuna marayun, fine, ku taru a yaƙi wannan magana almajiranci, a daina wannan bara. Ko da za su yi karatun su, amma a daina bara. Yara shekara nawa?